Malam Abdurrahman Koki, kuma yana nan aka yi jana'izar shi wannan bawan Allah, kuma yana nan lokacin da muka yi masa wankan gawa, kuma yana nan muka halarce sa jana'izarsa. Kuma daga cikin nasihun da muka yi a wancan lokaci wanda cewa duk yadda ka yi ko ka ga wani ya mutu, naka na tafiya. Shi yasa irin wannan ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana tambihi a kanta. Dan ba idan an lura a iya yankin nan yan kwanakin nan wa'azozi na ta faruwa, mutuwa ake yi akai akai, wanda ina ga ko jiya ne, jiya akwai Aliyu Alhaji Aliyu Barista, yanzu ga kabarinsa wanda ana tare da shi, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Yau shi ma ga shi wannan ya biyo baya, ana nan ana nan wani ma zai biyo baya, haka za a yi ta tafiya. Allah ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce za ku zo kuna ɗaɗɗaya, wanda kamar yadda muka halicce ku a ɗaɗɗaya haka za ku zo ɗaɗɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake mana tambihi cikin Qur'ani ke cewa kullu nafsin za'iqatul maut nabluukum bisharri wal khairi fitna. Allah ya ce kowace rai ta rubuta ta aji, za ta ɗanɗana mutuwa, kuma mutuwan guda ɗaya ne, ta'addadatul asbabu wal mautu wahid. Kuma a innal mauta alladhi fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwan nan da kuke mutuwa mata cikin Allah, Allah ya ce ba a taɓa yin hukunci ka ba sai dai ka gudu an kai ka Allah. Yasa wani yake cewa tamdi sinu wa tanqadil ayyam wan nasu talhu wal anam niyam wan nasu tas'a lil hayati bi ghaflatin qad zayyana ash-shaytanu kulla qillatin wa asbaha al-malu jam'uhu ka tahajjud ma za taqulu idza humitta janazatan wa dhukirta fi ar-rijsi shadid zalam. Allah ya ce, mala ya ce tamdi sinu, shekaru suna wucewa, watan qadil ayyamu, kuma kwanuka na ƙarewa, wannan su talhu, amma mutane sun shiga gafala da rafkanuwa game da abin da ya shafi makomarsu. Kuma ko ba jima ko ba daɗe ko shekara 1000 Allah ya baka, wannan shekara 1000 zai kare, za ka koma zuwa gare shi. Kuma Allah ya ce kuma wato ainihin ba ku labari dangane da abin da ma khairan aw sharran. Saboda haka wannan mutuwar yana daga cikin sila da Allah ya jarabce mu da ita, cewa jarabawa ne tsakanin rayuwa da mutuwa. Wanda yanzu mataki na farko ita ce matakala ta farko na zuwa lahira, wanda Usman bin Affan aka in ya ga kabari a ko yaushe ko ba rasuwa aka yi ka dinga zubar da hawaye, har wasu suka riƙa ce masa cewa kana so ka karar da hawayen akan abin da kai ka san labudda ba ka iya. Sai ce ina kuka ne saboda ita ce matakala ta farko, ita ce kabari. Ka fara samun daga nan matsalar ka sai kake tantance ke. Babu abin da mamaci ke buƙata sama da addu'a da yayi masa istighfari da gabatar masa da wasu abubuwa wanda zai zama wasila ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Kuma yadda na sha faɗi, amfanin a zo a yi ma mamaci sallah, a zo a sa, amfaninsa shi ne nema masa ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda kai karan kanka ka sani ba wanda yake goma, ɗan adam tara yake bai cika goma ba, ba a rasa wasu kusakurai in ma bayyana ko sirrance tsakaninsu da Ubangiji. To wannan abin yana nan a dalilin wannan addu'ar taku zuwa gare shi, Allah yana duba zuciyar bayi. In Allah ya ga dama sai ga baya ɗaya da ya so, sai ga addu'ar shi Allah ya karɓa. Wanda an yi haka a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana ta addu'a, sahabbai suna cewa amin, yana addu'a, sahabbai suna cewa amin. Allah ya karɓa addu'ar duka, suka yi ta murna. Annabi ya ce dukkan ba addu'an ku Allah ya karɓa ba, ga wani bawan Allah can a gefe addu'an shi Allah ya karɓa. Dan an yi rasuwa, muhimmanci nema masa ceto, kanka ceton kanka kake, saboda zuwan lada ne na musamman wanda za a baka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa nan ya roƙo kwacin abin da za ka iya kwatanta kusa shine girman ladan kamar girman dutsen Uhud ji manzo Allah. Duk Wanda ya je aikin hajji ya ga dutsen Uhud. To saboda haka wannan yana daga cikin matakala na farko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi kuma darasi. Yau kuna kallon su duka yau. Rantse muku da Allah, dama ce kawai Allah yake ba. Yau duka waɗanda suke kwance a wajen nan, da wanda ya aikata aikin alherin da zai kai shi aljanna da wanda bai aikata ba, da Allah zai ba su safa ɗaya su dawo duniya, su da ɗaya wanda Allah zai da su, amma Allah bai ba su dama. Amma muna da yau, muna da gobe. Shi yasa ne ce wala tubu farsa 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 ya hadi gadin wa rubba gadin ya ati wa anta kabir. Kar ka yi wani aikin sai gobe za ka me yiwa goben ya zo baka. Akwai dan uwa da muke tare da shi ke cewa kwanaki da shi aka yi ta wato ainihin ƙoƙari na sayan makara a masallaci da abubuwa na alheri, yake uwansa da kuma makwabcinsa ne. Daga cikin alheran da ya faɗa nashi yana daga cikin abubuwa na abin da ya shafi a masallaci. Wannan yana da faranta min rai. Abin da za ka yi a rayuwa, ka yi abin da duk wanda ya san ka ya wannan ake wani kan ai yayansa taimaka musu, yake taimaka ma gidan. Yana riƙe da abin da kake rayuwa da shi kuma shaidan duniya da lahira. Yana daga cikin shaida mafi kyau da muka samu tare da shi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya gafarta ma wannan bawan Allah, iyayen uwansa, Ubangiji ta'ala ya ba su juriyan haƙuri. In tamu ta zo mutuwa, shi ƙarshe ake duba yasa a koda yaushe ka riƙa tunani za ka kyautata alaƙarka ko Allah. Ya ba ku ala da annabi ya ce istaghfiru li akhikum qalu lahu tasbita fa innahu al'ana yus'al. Annabi ya ce ku gafara za ku yi Allah ya tabbatar da hadisi an suke cikin kafa a yanzu duniya imani ya aiki na ƙwarai har an san tambaye su dangane da abin da ya shafi addinin annabin mu. Allah muke roƙo ya ba mu wannan bawan Allah daman tambayoyi, ya gafarta masa da sauran waɗanda suka gabata, waɗanda mun san su. Akwai Aminu Barista, ga kabarin shi muna gani, Allah ya gafarta masa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, in tamu ta zo a kowane lokaci, Allah ka sa kalmar mu ta Allah kuma ya kashe mu akan wannan tafarki. Wannan shine magana ya kamata kowa su yi, shine ne gwargwadon abin da ya sawwaka naka da kanka. Kamar yadda kowa yana da tsarkin baki, kowa baki wataƙila abin da ya fi baki ya kusa da wataƙila addu'an ai Allah zai zaɓi wanda aka an zo wannan jana'iza akan